الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya ku yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan babban rana daga cikin manya-manyan ranaku na duniya ga baki ɗaya, ɗaya daga cikin ranaku 10 na watan Zulhijja, ma'ana 5 ga watan Zulhijja, tana tattaunawa ne dangane da kwanaki 2 cikin kwanaki 10 nan na watan Zulhijja, ma'ana 9 da 10 ga watan Zulhijja. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi kadai ya cancanci bauta. Muna yabo gare shi, muna neman taimakonsa da neman gafaransa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar kuma babu mai, wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar kuma babu mai shiryar da shi. Muna shaida cewa Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne, manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa. Bayan haka, ku musulmi, kamar yadda muka sani, Juma'a da ta gabata mun yi magana dangane da muhimmancin darare 10 na farkon watan Zulhijja da kuma irin ayyukan da ya kamata a ce mutum musulmi ya yi domin ya samu riba waɗannan kwanaki. Mun yi bayani akan falalan da Allah madaukakin sarki ya kimsa a cikin su da albarku masu yawa. Hudubar yau tana tattaunawa ne musamman dangane da ranar 9 da 10 na waɗannan kwanaki. Ranar 9 ga watan Zulhijja, kamar yadda aka sani dai, ita ce ranar Arafa. Ranar Arafa tana cikin mafi girman waɗannan kwanaki. Ko me ya sanar da kai me ake ce ma Arafa? Arafa wani gagarumi ne mai falala a shekara a tsari irin na musulunci. Wata rana ce mai tsananin muhimmanci da girma ga kowane musulmi a ko'ina ya samu kansa a bayan ƙasa, musamman kuma 'yan uwanmu waɗanda suke yin aikin haji, waɗanda suke tsayuwa a Arafa a wannan rana. Rana ce ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ga musulmai cewa su azumci ranar. Haka kuma rana ce wadda Allah madaukakin sarki ya sanya tsayuwa a wannan ranar, halartar wannan rana a wannan yinin, a matsayin mafi girman rukunai daga cikin rukunan aikin haji. Har aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai hajjin ma gaba ɗaya Arfa ne, ita ce haji. Rana ce wadda ake nunnunka lada a cikinta. Rana ce da rahama ke sassaukowa a duniya. Rana ce da Allah madaukakin sarki ke daga darajar bayi, Allah daga darajar mu. Rana ce da Allah madaukakin sarki ke gafara zunubai. Kai, duk wanda ya halarci wannan rana a matsayinsa na bawa mai aiki na ƙwarai, to tabbas ya shaida alkhairi, ya samu alkhairi mai yawa. Allah ya ba mu. Ya ku musulmi, yana daga abin da ke nuna falalar ranar Arafa ta yadda yake Allah madaukakin sarki ya keɓance rana har yi rantsuwa da ita, tare da sanin cewa Allah maɗaukaki a matsayinsa baya rantsuwa da wani abu sai abu mai daraja. Allah tabaraka, Abu Hurairah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana rantsuwa da shahidi wa mashhud, mai shaida da kuma wanda ake halarta da wanda ake halarta. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul maw'ud da Allah faɗa a cikin suratul Buruj ita ce ranar alkiyama. Yawmul mashhud kuma ita ce ne ranar Arfa da Allah ya rantsuwa da ita. Shahid kuwa ita ce ranar Juma'a. Wannan na nuna irin waɗannan gagarumin muhimmanci irin waɗannan ranar. Sa'annan ranar Arfa, yan uwa, rana ce da Allah madaukakin sarki ya cika mana wannan addini, ya cika ni'ima kan al'ummar musulmai. Gagarumar rana ta tarihi, ranar da Allah madaukakin sarki ya ce a yau nake cika muku addinin ku, nake kammala ni'ima ta akan ku, kuma sa'an nan na yadda addinin musulunci kada ya zama cewa shi ne addinin. Suratul Ma'ida aya 3. Ya tabbata a hadisin Umar bin Khattab.
Allah madaukakin sarki ya da shi, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce wannan ayan ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin da yana tsaye a filin Arfa a ranar wata Juma'a. Wannan ya sa ya ƙara sa Arfa ta zama rana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ku musulmi, ranar Arfa rana ce mai girma, mai muhimmanci, ranar da Allah madaukakin sarki yake yin alfahari da bayansa, yana nuna ma mala'iku, yana alfahari da bayansa, yana cewa ga bayina nan sun zo. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana alfahari da bayansa waɗanda ke ƙasa, ma'ana ɗan adam, yana ce yana nuna abin nan halittunsa da ke sama, yana cewa ku dubi bayina sun zo man suna masu kura-kura domin neman gafara. Hadisin sahih targhib, Albani ya inganta shi. Haka kuma ya ƴan uwa, ranar Arafa rana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yanta bayansa daga shiga wuta, kamar yadda Aisha uwar mu'minai, Allah ya daɗe ita, tarwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da Allah madaukin sarki ya fi yawaita yanta bayi daga shiga wuta kamar ranar Arafa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kusantowa kusantowa da ta dace da jalalarsa, sa'an nan yana nuna alfahari ga mala'iku. Duba irin darajar mala'iku, Allah madaukin sarki zai nuna bayansa, yana alfahari da bayansa a ranar Arfa, yana cewa me suke so waɗannan bayan? Allah kuma ya tabbatar da cewa ya ba su abin da suke so, shine gafara. Allah ka gafarta mana. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Al-Hafiz bin Rajab Al-Hanbali a cikin littafin sa Al-Lataif yake cewa Allah yana yantawa daga wuta waɗanda suka tsayu a filin Arafa da waɗanda ma ba su tsaya filin Arafa ba saboda ba su samu zuwa Maka ba, na daga musulmai a kowane garuruwa. Saboda haka ya zama cewa yinin da ke biyo bayan Arafa ya zama rana ce ta idi, ranar farin ciki ga dukkan musulmi a ko'ina a duniya. Saboda haka daga cikinsu wanda ya halarci filin Arafa da wanda bai halarci filin Arafa ba, saboda gaba ɗaya sun yi haɗin gwiwa a kan samun gafarar Allah maɗaukin sarki a ranar Arafa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ya zo kuma a cikin wani hadisi mursal daga Talha bin Ubaidillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taba ganin shaitan a wani yini wanda yake zama mafi kaskanci, mafi rudu, mafi tashin hankali da ɓaci rai da shiga damuwa kamar ranar Arafa. Ba duniya, ba rana a duniya wanda shaitan ya shiga tashin hankali da rudu da baƙin ciki kamar ranar Arafa, ba dan komai ba sai irin ɗimbin rahamar da yake gani tana sauka, cewa Allah maɗaukin sarki yana yafe bayansa, cewa Allah maɗaukin sarki yana gafara zunubai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafara zunubai. Ba a taɓa ganin ranar da shi ne ya shiga irin wannan yanayin ba sai dai ko ranar Badar, ranar da shaidan da kansa ya ga ga mala'ika Jibril nan ya zo yana tsatsara mala'iku waɗanda yake za su daddatsa kawunan kafirai. Ya ku musulmai, sa'an nan daga cikin abin da ake so musulmi ya yi a ranar Arafa akwai yin azumi, wanda yake yana sa Allah ya yafe mutum zunubansa na shekara 2, shekarar da ta gabata da kuma shekara mai shigowa. Sa'an nan a cikin ranar Arafa ana son yawaita tuba da addu'ar neman gafara da addu'ar neman yanci daga shiga wuta, kamar yadda Abu bin Shu'aib ya rawaito cewa mafi alkhairi, mafi ficiyar addu'a a duniya wanda za ka yi matsayinka na musulmi shine addu'a da kai a ranar Arafa. Kuma mafi alkhairin da shi kansa ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya faɗa da dukkan annabawan da suka gabace shi shine mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka a dage da addu'a a ranar Arafa da dukkan alkhairin da kake nema da sharrin da kake nema, Allah madaukakin sarki ya tsare ka, kai da iyaye da iyalai da 'yan uwa musulmi na duniya da baki ɗaya da ƙasa, na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ku musulmi, Ita ko ranar 10 ga wata ta Zulhijja ta ma gagarumar rana ce cikin ranakun duniya, mafi girman rana a duniya, kuma ita ce ake kira yawmun nahar, ma'ana ranar yanka. Ita ce ake ce ma yawmul hajjil akbar, mafi girman ranar haji, wanda a cikinta ne ake aikata mafi yawan ayyukan haji. Yana daga falalan wannan yinin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman ranaku a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce wato ranar yanka, ma'ana yawmun nahar, da kuma yawmul qar, ma'ana ranar 11 watan Zulhijja. Yana daga cikin ayyukan da ake so bawa yayi domin kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, daga cikin shine aikin haji. Sa'an nan akwai sallar idi, sa'an nan akwai yanka layya domin koyi da sunnar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa domin ya jarabce shi, ya ɗauki wannan umarni domin zartar da shi. Da ƙarshe Allah madaukakin sarki ce sai muka fahimce shi da wani abun yanka mai girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya tabbata wannan sunna. Sa'an nan ya kwadaitar da musulmi akan ɗabbaka ta. Anas radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da manya-manyan raguna guda biyu masu kalar baki-baki a ƙafafuwansu da bakin idanuwansu. Sa'an nan ya yanka su da hannunsa da kansa ya yanka. Sa'an nan ya ambaci sunan Allah, ya yi kabbara, ya ɗora kafansa a kan wayansu ya yanka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya da musulmi ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai yi a ranar yanka, ma'ana ranar sallah, wanda Allah ya fi so fiye da yanka. Allah madaukakin sarki ya ba mu. Don haka yan uwa, ka yi damara wajen ayyuka na alkhairi a cikin wannan yini da tuba ga Allah madaukakin sarki daga zunubai a yinin 9 da 10 na Zulhijja da kwanaki 10 na Zulhijja, kai da rayuwa ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gafara, Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.